Taskar Labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana dalilai huɗu da suka sa dukiyar haram ba ta burge masu hankali. Da yake kuma akan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta, za ku ji yadda al'ummar unguwar Farawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso suka wayi gari da alhinin kisan wata amarya mai ɗauke da juna biyu. Allah sarki. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa kuliya manta sabo, za ku ji yadda wata kotu ta ɗaure wasu ɓarayin wasu daƙwalan kaji. Har ila yau daga ƙetare za ku ji wata ƙasa mai yawan al'umma da musulmi ɗaya tilo, wanda kuma ya gudanar da azumin watan Ramadana shi kaɗai ƙwal a ƙasar. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafi ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Eh, katifar Unifoam ga daɗi daɗin bacci. Ka hauta katifar ba kai ba wani zancen kunci. Ke dai nemi taki uwar gida ga huce takaici. Mene sunanta? Wacce ce wannan? To dole in nemo ta. Domin ƙarkonta, daɗin baccinta, ga biya na buƙata. Dan ana yayin ta 'yar ƙwarai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ki amarya je kiki nemo. Daɗi ga laushi a yanzu kowa baya gano. Idan aka nema tuntuni dama can na samo. Akwai ta matan aure, har da 'yan mata ma, har ma da gwagware, kai har da samari, masu ciwon baya, har a asibitoci, makarantun kwana, ta hau ka tashi ta koma, ta hau ka tashi ta koma daidai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai, ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana dalilai huɗu da suka sa dukiyar haram ba ta burge masu hankali. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Dalili na ɗaya da Muhammad Abdul'adi Buhairi ya kawo da ke hana dukiyar haram ta burge masu hankali shine idan ka yi sadaka da ita, Allah ba zai karɓa ba. Dalili na biyu, idan ka ci ta hana ka bin Allah ta yadda za ka riƙa jin kasalar aikata duk wani aiki na alkhairi da Allah zai yarda da kai idan ka aikata shi. Sai dalili na uku, dukiyar haram za ta yi ta buɗo maka ƙofofin sharri da bala'i. Sai dalili na huɗu, wanda malamin ya kawo a shafi na 230 na littafinsa mai suna Al-Mawsu'atul Munbariya fil Huquqil Islamiyya, juz'i na 3, wato idan ka bar wa magada kuma guziri zai bar maka na shiga wuta. Babban abin da zai hana ka nemo haram shine wadatar zuci, kuma ita ce arziki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu wadatar zuci domin baiwa ce ba kankanuwa ba. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku yadda Allah ya tsara wa musulmi idan ya tashi kyautatawa jama'a. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada, ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa kotun majistiran da ke zamanta can a yankin Ota a jihar Ogun. A Litinin ɗin nan ce wasu matasa biyu suka fuskanci hukuncin ɗauri ba tare da zaɓin biyan tara ba.
Bisa samun su dumu-dumu da laifukan haɗa kai don aikata laifi da laifin sata, laifukan da suka saba da sashe na 390 ƙaramin kashi na 9 da kuma sashe na 516 na kundin manyan laifukan jihar ta Ogun da aka gyara a shekara ta 2006. Tun da farko dai mai gabatar da ƙara gaban kotun, Inspector EO Adara Loye, ya bayyana wa kotun cewa waɗanda ake zargin sun haɗa kai ne a ranar 30 ga watan Maris ɗin da ya gabata da misalin ƙarfe 2 na talatainin dare, ake kuma zargin sun sace daƙwalen kajin biyu waɗanda kuɗinsu ya kai naira 70,000 mallakar wani mai suna Bello Kolawole, kafin daga bisani su faɗa komar jami'an 'yan sanda. Tuni dai waɗanda ake zargin suka amsa ba tare da an kai ruwa rana ba. Nan take kuma kotun ta same su dumu-dumu da laifukan. Kana kuma mai shari'a Majistare Mrs. Oo Fadaru ta yanke musu hukuncin ɗaurin wata guda kowannensu ba tare da zaɓin biyan tara ba, kana kuma ta hore su su zama mutanen kirki a rayuwarsu ta nan gaba bayan sun kammala zaman gidan gyaran halin. To har yanzu dai muna batun na kotu, inda can daga babbar kotun majistiran da ke zamanta a yankin Oke-Eda a garin Akuran jihar Ondo, wani matashi ya gurfana gaban kotun bisa zarginsa da laifin kisan kai. Wakiliyar Taska Binta Idris Yola na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Matashin mai suna Suleiman Ahmad mai shekaru 18 a duniya ya gurfana ne gaban kotun bisa zarginsa domin aikata laifi da laifukan shiga ƙungiyar matsafa da kuma laifin kisan kai. Mai gabatar da ƙara gaban kotun Josephine Awana ya bayyana wa kotun cewa wanda ake zargin sun haɗa kai ne da wani mai suna Oha Usman mai shekaru 23 da tuni zakara ya bashi sa'a, inda ake zargin sun halaka wata mata mai suna Remi Ibrahim tun a ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata da misalin ƙarfe 8:30 na dare a yankin ƙaramar hukumar Owo Ose da ke jihar Ondo. Tuni dai matashin ya musanta duk zarge-zargen da ake yi masa. Nan take kuma mai shari'a Olateju Odemosi Fadeyi ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 14 ga watan Mayu mai zuwa, kuma ya ba da umarnin a tasa ƙeyarsa zuwa gidan ajiya da gyaran hali. To Allah kiyashe mu son zuciya, amin. Binta Idris Yola a Taskar Labarai.
To da yake kuma akan ce tsautsayi baya wuce ranarsa, can daga jihar Yobe kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wasu fasinjoji biyar suka rasa rayukansu bayan da wata mota ta kwantsama haɗari da su. Wakilin Taska Jamilu Sani Darma na ɗauke da ci gaban wannan labari.
To uran har kullum dai dama in ji masu iya magana sukan ce idan ajali ya kira ko ba ciwo sai an tafi. Wannan mummunan haɗari dai na mota ya afku ne a kusa da tashar mota ta Damagun da ke yankin ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe. Wani shaidar gani da ido ya shaida majiyar mu cewa haɗarin ya faru ne lokacin da direban wannan mota bus ɗin mai kujera 18 ya bugi wani gefen dutse yayin da yake tafiya a kan titi. Daga bisani kuma ya rasa yadda zai yi da wannan mota. Ma'aikatan ba da agajin gaggawa na jihar Yobe sun yi gaggawar amsa kira don kai wa su waɗannan mutane ɗauki, inda kuma daga zuwansu ne suka kwashe fasinjojin da suka mutu, waɗanda kuma ba su mutum ba suka jikkata suka rankaya da su babban asibitin Damagun domin ceto rayuwarsu. To da fatan dai Allah ya kiyaye, Allah kuma ya kare mu da karewarsa, waɗanda suka mutun Allah ya ji kansu, waɗanda kuma suka jikkata Allah ya tashi kafaɗa. Jamilu Sani Darma, Taskar Labarai.
To na Darma, Allah ya ji kan musulmi, ya kuma kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwai sashinmu na talla.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito a mare yan mata ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewar su kurkucewar taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi lukui-lukui lumus tubus kuma ya tsaye tsini ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki, ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Soso, ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya, Makera, shi ma a kasuwar Kurmi, kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi, kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street Yar Katanga, ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja, ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari, ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'alamar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To da yake kuma masu azancin magana kan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbota. Can daga unguwar Farawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, al'ummar unguwar ce suka wayi gari cikin ɗimuwa da alhinin rashin wata amarya mai suna Ruma Sa'u Sha'aibu, bayan da ake zargin wasu ɓata gari da suka zaɓi jin kunyar lahira a kan ta duniya sun taka har gidanta na auren sunna sun ci zarafinta, daga bisani kuma ake zargin sun yi mata yankan rago. Wakilin Taska Sani Muhammad Suleiman Hotoro ya ziyarci unguwar har kuma ya tattauna da mahaifi da kuma shaƙiƙiyar marigayiyar wanda ke cikin kaɗuwa da alhini.
Za mu tada sallar magariba sai mijinta ya kirawo ni a waya. Wanda shi da in ma bayani ba, saboda ya gigice. Wani ɗan uwansa na kusa da shi ne yake cewa wannan mai wayar matarsa ce aka kashe ta. Kisa ne kisan gilla don yankan rago cikin gidanta a ɗakinta. Kamar wata 2 da ya wuce ko 3, an shiga gidanta an yi mata sata, an ɗeba mata turamin atamfa da keken ɗinki da wasu abubuwa. Amma wannan ba ta bayan ta koma ta tarar da wannan abu.
Muna gida ne da yamma aka kira baban mu a waya aka ce ya zo ga abin da yake faru. Yana zuwa gidan shi ne suka tarar cewar an mata yankan rago. Ta zo gida ranar Alhamis, mun yi taro a gidan kowa ya san halinta, ba ta da matsala. Ba zan iya misalta yadda na ji ba saboda mu shida babanmu ya haifa mata. Ita ce ta fara mutuwa a cikin gidan.
Guda cikin maƙwabtan marigayiyar amaryar Ruma Sa'u wadda ke ɗauke da juna biyu mai suna Abubakar Musa Waziri ya bayyana kaɗuwa da yadda tsantsar rashin imanin ya kasance.
Akwai wata baiwar Allah da take maƙociyarmu, wasu 'yan iska suka shiga gidan suka yanka ta suka yi mata fyaɗe, wanda ba a tashi sanin ma an yi mata wannan abun ba har sai da shi mijinta ya dawo tukunna, bayan ya kira wayarta bai same ta ba, ya dawo gida, yana zuwa sannan ya tsinci wannan ibtila'i a cikin gidansa. Kuma muna kira ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, muna roƙonsa shi ma da ya agaza da akan wannan al'amari da ya faru, wanda kuma a nan gaba muna fatan irin wannan abu ba zai ƙara faruwa ba insha Allah.
Cikin shirye-shiryenmu na gaba, idan Allah ya amince, za ku ji mu da rundunar 'yan sandan jihar Kano. Da yake kuma akan ce maso abinka ya fi ka dabara, can daga ƙasar Amurka, rahotanni ne ke bayyana yadda wani da'o fataken dare ya haɗiye 'yan kunnen diamond har guda huɗu. Domin jin yadda aka haihu a ragaya, ga wakiliyar Taska Maryam Muhammad Yakasai.
Lallai kan maso abinka ya fi ka dabara. Wannan barawo daga jihar Florida wanda ya yi ƙarfin hali ya afka shagon sayar da gwalagwalai, ba wai don ya saya ko ya kalla ba, a'a, sai don ya mallake su a cikin uwar hanjinsa. Rahotanni sun yi nuni da cewar barawon koda ya afka shagon sayar da gwalagwalan sai ya nuna a zahiri yana son sayan ɗan kunnen gwal ne da zoben diamond wanda wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta aiko shi ya saya. To sai dai masu kantin jikinsu na rawa suka raka shi ɗakin karɓan baƙi na musamman wanda a ciki akwai gwalagwalai na sayarwa dankare masu tsada. Ai ko da ɓarawon nan ya faki idon ma'aikatan, a nan ya kwashi 'yan kunnen diamond ɗin guda huɗu ya haɗiye su, kana ya sa kai ya fice daga shagon. To sai dai ya yi bonono wai rufe ɗaki da ɓarawo, kuma ya yi sata a idon makwarwa domin jami'an tsaro duk sun gan shi ta mudubi kuma sun ɗauki lambar motarsa. Don haka ba da ɓata lokaci ba suka bi sawunsa suka damƙe shi tare da miƙa shi gaban alƙali, domin ya tsaya musun bai ɗauki komai ba kuma ba su ga komai a jikinsa ba. Ko da wajen alƙalin ma sai ya ce shi da ya ɗauka.
Ma ya wurgar a taga. To ko da ya wuya ta yi wuya, a nan ya fayyace musu cewar shin za a hukunta shi ne da abin da ya shige cikinsa? Ai ba da ɓata lokaci ba jami'an tsaron suka ɗauke shi zuwa asibiti domin ciro 'yan kunnayen gwalagwalan wanda kuɗinsu ya kai $770, kwatankwacin naira biliyan 1. To Allah ya raba mu da halin bera. Maryam Muhammad Yakasai, Taskar Labarai.
To Maryam, ai dama akan ce garin san banza gidan yari ya cika. To da yake kuma abin al'ajabi har kullum baya taɓa ƙarewa, yanzu haka wani bawan Allah ɗaya tilo daga cikin dubban wasu mutane da ke zaune a wata ƙasa aka ce shi kaɗai ya azumin watan Ramadana tsawon sa'o'i 21. Wakilin Taska Husaini Kabir Minjibir na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Kamar dai yadda masu azancin iya zance kan ce, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Yiwuwar da a yanzu haka kenan aka samu wani bawan Allah shi shi kaɗai a cikin taron mabiya wasu addinai da ba na musulunci ba, a matsayin musulmi mai faɗin la ilaha illallahu, wanda kuma yana fitsari a tsugune, ya kuma tsarkake jikinsa gami da alwala, ya fuskanci alƙibla domin gudanar da sallah. Wannan bawan Allah dai mai suna Azzakir, ɗan ƙasar Lebanon mazaunin babban birnin Greenland wato Nuuk, ya yi azumi na tsawon sa'o'i 21 a cikin watan Ramadana da ya gabata, duk da cewa babu wani mahaluki da yake azumi a waccan ƙasa face shi shi kaɗai. Azzakir dai an ce ya shafe shekaru da dama yana zaune a wannan ƙasa mai sanyin gaske, inda kuma aka ce ya mallaki gidan sai da abinci nasa na kansa, amma fa abin mamaki shine yadda ya kasance musulmi ɗaya tilo da ke zaune a wannan ƙasa ta Greenland. Kuma duk da yanayin ƙasar da rana ke fitowa har kusan dukkan yini, bai hana shi yin azumi da kuma gudanar da addu'o'insa ba. A cikin wannan wata na Ramadana da ya gabata dai, saboda tsawon lokacin da rana ke ɗauka kafin ta faɗi, Azakir yana azumi na tsawon sa'o'i 21, sannan kuma yana da sa'o'i 2 kacal domin buɗe baki da kuma yin sallar magariba da isha da kuma shiryawa azumin da zai gudanar a gobe. Wannan gagarumin al'amari na nuna ƙarfi da tsantsar imani na wannan bawan Allah mai suna Azakir, wanda ya kasance shi kaɗai ne musulmi da ke yin azumi da sallah a wannan ƙasa ta Greenland. Wannan labari dai ya zama abin koyi da ƙwarin gwiwa ga sauran musulmi a duniya, musamman ma dai yadda mutum ɗaya tilo zai iya tsayawa da addininsa a cikin wuri mai nisan gaske ga kuma ƙanƙara da sanyi. Lallai dai wannan labari ya zama abin mamaki. To ina ga al'ummar da suke a cikin 'yan uwansu musulmi, za a yi kiran sallah suna ji suna gani, babu wanda zai tashi ya je gudanar da sallarsa, wasu ma kuma azumin har ya wuce ba za su yi ko da ƙwaya ɗaya ba. Allah ka shirya al'ummar musulmi. San Kabir Minjibir a Taskar Labarai.
To nan ma, ai dama akan ce Allah ɗaya gari banban. To anan kuma da alama dai wasu cikin masu sana'ar nan ta kiripto sun faɗi ƙasa warwas. Domin dai a Litinin ɗin nan bayan da farashin kirifton ya faɗi ƙasa, wasu cikin masu kirifton sun koka. Wakilin Taska Nura Bala Ajingi na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Hannun da ya ƙirga riba wata rana shi zai ƙirga faɗuwa. Hakika wannan batu haka yake idan aka yi duba da yadda kasuwar hada-hadar kuɗin kirifto ke kasancewa mai hawa da sauka. Kuɗin kirifto da har yanzu yake fuskantar ƙalubale akan halarcinsa ko haramci yana ci gaba da haifar da farin ciki ga wasu, wasu kuma yana haifar musu da shiga garari. Kuɗaɗen intanet na cryptocurrency akasari na cin gashin kansu ne daga babbar kasuwar hada-hadar kuɗi, amma yanzu yana fuskantar matsala kamar sauran. A safiyar ranar Litinin ɗin nan farashin kuɗin intanet na Bitcoin darajarsa ta faɗo da kaso 7%, inda ake kasuwancinsa a kan dala 76,605. Masana sun ce wannan ita ce faɗuwa mafi muni cikin watanni 5. Shi kuwa Ethereum, wanda ya kasance na biyu a daraja, shi ma ya fuskanci faɗuwa da kashi 18% a safiyar Litinin ɗin nan, a yayin da shi ma na XRP ya fuskanci irin wannan faduwar. Tun da farko kuɗaɗen kiripto sun samu tagomashi cikin gaggawa bayan nasarar da Donald Trump ya yi a matsayin shugaban ƙasar Amurka, lamarin da ya ja hankalin masu zuba jari a harkar da alkawuran mayar da Amurka babban birnin kiripto da kuma kafa rumbun ajiyar irin waɗannan kuɗaɗe na gwamnati.
Wasu da wannan faɗuwar darajar crypto ta shafa sun bayyana halin da suka samu kansu a ciki.
Kasuwar crypto, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a wannan lokaci da ake ciki, ba ga ƙananan 'yan crypto ba, ba ga 'yan mining ba, ba ga kuma manyan jigajigan whales wanda suke masu biliyoyin daloli a cikin kasuwar crypto ba, kowa yana jin jiki. Ya kamata a ce in mutum zai crypto ya nemi ilimi, ya samu haƙuri.
Ni na tilla kuɗi a cikin harkan nan saboda ranan nan ma na ga wani ya status ɗin wata mota babba, amma yanzu ko yadda ya sauka mashin ma da wahala ya bani kuɗin mashin ɗin. Yanzu sai dai mu haƙuri a tara gaba.
Waɗanda har yanzu gwiwarsu ba ta yi sanyi ba suna dakun za ta fashe a nan gaba. A shirinmu na gaba za ku ji bayanin masana akan dalilan da ke haifar da ɗagawar darajar kuɗin crypto da kuma faɗuwarsa. Nura Bala Ajingi a Taskar Labarai.
To Nura, ai dama akan ce ba kullum akan kwana gada ba. Kafin mu karkare shirin cikin fanninmu na neman taimako, wata baiwar Allah ce ta shigo ɗakin Taska da ta ce ta gamu da ibtila'in ɓarayi sun sace wasu kuɗaɗe da masu kuɗin a yanzu haka ke yi mata barazana, take neman tallafin ku bayan Allah.
Na zo neman taimako ne na wani ibtila'i da na gamu da shi a hanyata ta zuwa kasuwa. Na gamu da tsautsayi inda barayi suka ƙwace kuɗi ₦870,000. Ranar Juma'a na je kasuwar Shuwarin. Sana'a ce irin ta harkar zoɓo haka in kai kamfani. Kuɗin na karɓe shi ne daga kamfani, nake ɗan juyawa don in samu nawa zuwa wani lokaci. To sai na haɗu da wani ibtila'in a hanyata ta kasuwa inda ɓarayin suka karɓe duka wani abu da yake hannunmu. Ni kaɗai ce mace sai maza, to mazan gaskiya ban san daga inda suke ba. 870,000, kamfani ne na soɓo.
To yanzu wani hali yake ciki?
Sanadiyar wannan tsautsayin da na gamu da shi, ina fuskantar barazana daga kamfani, kuma a sanadin hakan ya sa ma yanzu kwata-kwata bana wani kasuwanci. Ina roƙon bayin Allah ga duk wanda ya sa Allah ya bashi dama, yana da dama, don Allah ya dubi girman Allah ya taimaka min domin in samu in biya kamfani wannan kuɗi.
A nan ma wata baiwar Allah ce take neman taimakon ku bayan Allah da kuɗin da za ta biya kuɗin haya, inda ta ce tun da daɗewa lokacinta ya yi an tashe ta. Sai kuma wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin Taska da neman tallafin kayan ɗaki domin dai ta samu ta yi aure, wanda ta ce an ɗaga an ƙara ɗagawa, kuma mijin ma na neman fasawa.
Ina neman taimako ne ga bayan Allah, don Allah an saka bikina ne, an ɗaga an ƙara sakawa an ɗaga, yanzu na ƙarshe a yadda aka bar shi bayan sallah da sati 3 shine nake neman taimako gare ku bayan Allah, don Allah a taimaka min, gado nake da buƙata ko da ba sabo ba ne, don Allah a taimaka min.
Sai kuma wasu bayan Allah da suka shigo ɗauke da neman taimakon kamar yadda za ku ji su da bakinsu.
Ina kwance a asibiti amma ba ni da kuɗin da za a cire mun ƙarfe, kuma bayan cire mun ɗin da za a yi na sake wata kareya guda biyu. A taimaka mun, jama'ar Annabi su taimake ni, do Allah do Annabi a taimaka mun. A ladin Makole na bayan police station na Makole da nan da nan karfen kuma ba a cire ba, aka sake mun filasta. Yanzu kwana na 9 ba na bacci, gashi kuma yau an sallame ni an cin tafi gida, ba ni da yadda zan iya yi. A taimaka mun jama'ar Annabi.
A nan kuma baiwar Allah nan ce da ta samu tallafin keke daga sarkin guragun Ringim ta shigo da saƙonta na godiya.
Na ga abin taimako, an gode, Allah saka da alkhairi. Ubangiji Allah ka kare ka da dukkan mutane masu sharri. Allah ya ƙara maka buɗi. Allah ya ƙara maka buɗi. Na gode, na gode, Allah ya shi albarka. Allah ya sa a daɗe ana yi.
Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne da tallafawar Nura Isa Ado suka tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.